Alƙur'ani mai girma a cikin tafsirin Suratul Baqara a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 18 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 10 ga watan 7 miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 211 cikin tafsirin wannan sura, wanda mun kwana akan aya ta 248. Za mu ƙara shi tafsirin ta, sannan mu shiga tafsirin aya ta 249. Gabanin mu fara tafsiri, akwai ɗan uwa wanda yake jan baki, Malam Abdulrahman Adam. Allah ya yi wa ƙanin mahaifinsa rasuwa Juma'a da ta gabata. Ƙanin mahaifiyarsa, ƙanin mahaifiyarsa rasuwa Juma'a da ta gabata. Haka muna mata addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya jikanta da rahama, Allah sa ta huta, Ubangiji haskaka mata makwancinta, Allah ya sanya aljanna ce makomarta, abinda kuma ta bari a bayanta Allah subhanahu wataala ya alkinta mata su. Sannan Ubangiji ya bawa 'yan uwanta da danginta da 'ya'yanta haƙuri da juriya, ya ba su ladan haƙuri. Malam Abdulrahman yau bai samu zuwa ba saboda wasu larurori. Muna fatan duk inda yake Allah subhanahu wataala ya ba shi kariya, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna tare da ɗan uwa Malam Alƙasim Abdulrahman, wanda shi zai ja mana ayoyin da za mu karanta a wannan zama namu insha Allah. Bismillah, Malam Alƙasim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم، أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya wanda mun fara tafsirinta a wancan satin da ya gabata, wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu al-mala'ika. Annabinsu ya ce da su, inna ayata mulkihi, lalle alamar cancantar mulkinsa, an ya'tiyakum at-tabutu, shine wani wato akwati ya zo muku, fihi sakinatu min rabbikum, wanda a cikinsa akwai nutsuwa da gare ku daga Ubangijinku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, da sauran abin da iyalan Musa suka bari da kuma iyalan Haruna, tahmiluhul mala'ika, mala'iku na ɗauke da shi. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin, lalle cikin wannan akwai aya gare ku in kun kasance mu'minai. Annabin su yake ƙara tabbatar musu da cewa Talut shi ya cancanci ya zama sarkinsu, ba kamar yadda su suke cewa nahnu ahaqqu bil mulki minhu ba, cewa su suka fi cancanta. Ce musu kuma daga cikin alamomin abin da zai tabbatar da cewa shi ya cancanta, wannan akwati da kuka rasa wanda kuke tutiya da shi, har ma kuna ganin cewa nasarorin da kuke samu akan abokan gabanku yana da alaƙa da samuwar wannan akwati tare da ku. To wani akwati zai dawo muku bayan Falasɗinawa abokan gabanku sun ƙwace shi, sun tafi da shi na wani lokaci, kun rasa shi, kun kuma kasa karɓo kayanku. To wannan akwati zai dawo muku wanda a cikinsa akwai nutsuwa gare ku. Wannan nutsuwa mun yi magana akan maganganun malamai da suka yi dangane da tantance menene ma'anar nutsuwa da Allah yake faɗa a nan, cewa fihi sakinatu min rabbikum. Suka ce as-sakina ana nufin mala'iku, suka ce duk wani abu mai rai wanda yake sauka tare da mala'iku. Mun kawo hadisai waɗanda suke tabbatar da wannan hadisin Albara ibn Azib da yake maganar Imran ibn Hussein da lokacin da yake karatun Alkur'ani ya ga Wato wani girgije yana sauka, wanda daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa cewa wannan sakina ce daga Ubangiji. A wani lokaci kuma ya ce masa wannan mala'iku ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa, wato ya umarce su da sauka domin sauraron karatun Alkur'ani. Wasu daga cikin malamai suka ce as-sakina abin da ake nufi shine abin da zai sa zukatansu su nutsu, abin da za a samar musu da nutsuwa a cikin zukatansu. Saboda haka a cikin wannan akwati akwai abubuwan da za su sa su nutsu da cewa wannan Talut shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaba musu don ya zama sarki gare su, ya kawar musu da wannan kokonto da yake cikin ransu. Al-Imam at-Tabari, Sheikhul Mufassirin, a tafsirin sa abin da ya rinjayar kenan cewa as-sakina ma taskunu ilayhi an-nafs min al-ayat allati arafuha. Wato sakina, nutsuwa, shine abin da zukatansu za su nutsu da shi na ayoyin da za su gani su masu fahimta. Sannan kuma Allah ce wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. A cikin wannan akwati akwai sauran abin da iyalan Musa suka bari da kuma iyalan Harun. Baqiya a nan zai iya zama ana nufin sauran abubuwan da suke cikin wannan akwati na allunan attaura da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa alaihi salam da sandarsa da sauran tufafi wanda ya amfani da su, duk zai iya yiwa su ne ake nufi da baqiya. Zai iya yiwa kuma kamar yadda ake amfani da kalmar baqiya ana nufin abu mai tsada, abu mai daraja. Watakila ya kasance nan ma an yi amfani da kalmar baqiyatun ana nufin wasu abubuwa masu daraja, wasu abubuwa masu tsada, mimma taraka alu Musa wa alu Harun, daga abin da iyalan Musa da Haruna suka bari. Alu Musa da alu Harun, Annabi Musa alaihi salam bai bar 'ya'ya ba. Waɗanda ya bar 'ya'ya shine Annabi Harun alaihi salam. 'Ya'yan Annabi Harun 'ya'ya ne ga Annabi Musa alaihi salam, domin su asabarsa ne, su za su ci gadansa, ko da a ce yan ana cin gadansu suna a matsayin waɗanda za su iya cin gadansa. Saboda haka zai in ce alu Musa wa alu Harun, alu Harun ɗin su ne alu Musa ɗin gaba ɗaya, ko kuma al a nan ana nufin su kansu annabawan, ana nufin shi Musa kansa, ana nufin Harun ɗin kansa. Alu Musa wa alu Harun ana nufin Haruna da Musa ɗin. Saka ana nufin abin da Harun da abin da Annabi Musa alaihi salam suka bari. Don ana kan kawo kalmar al da suna ana nufin mai sunan kansa. Kamar da Allah ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ana nufin shi kansa fir'auna ɗin a shigar da shi mafi tsananin azaba. Harun alaihi salam dan uwa yake ga Annabi Musa alaihi salam, kuma wa ne gare shi, ya girme shi. An haife shi tun gabanin Fir'auna ya fito da dokar yanka yara maza, jarirai maza. Kafin ya kawo wannan dokar shi aka haife shi. Saboda haka ya girmi Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da Annabi Musa ya ba shi annabci, sai Annabi Musa ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala cewa ya haɗa shi da ɗan uwansa Harun, shi ma ya ba shi annabci don ya zamo masa mataimaki wanda zai zama abokin shawararsa. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Yace ka sanya Haruna ya zama waziri na, wato mai bani shawara, ka haɗa ni da shi cikin wani al'amari, wato cikin annabta, shi ma ya zama annabi. Saboda ka ya nefa masa wannan alfarma gurin Allah subhanahu wata'ala, ita ce mafi girman alfarma da wani ya taɓa nema ma wani, ya nema ma alfarma a bashi annabci, kuma aka yadda aka bashi. Saboda haka ya zama annabi daga wannan lokacin. Sai dai Annabi Musa alaihi salam a lokacin shine ar-rasulul azam, shine babban manzan. Saboda haka yawancin wahayin da Allah subhanahu wata'ala yayi yana yin shi ne zuwa ga Annabi Musa alaihi salam a wannan lokacin. Yana yin wahayin ne akan harshen Annabi Musa alaihi salam, shi kuma ya sanar da Annabi Harun. Annabi Harun ya mutu a lokacin Ti, a lokacin da Banu Isra'ila suke tafa gamniya a cikin Saharar Sina, ba su samu damar shiga Baitul Maqdis ba. Daidai wannan lokaci ya rasu, wato shekara ta 3 bayan fitowarsu daga Masar. Bayan barinsu Masar da kuɓutarsu daga hannun Fir'auna da zabaniyansa da shekara 3, Annabi Harun ya rasu shekara ta 1457 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. To wannan shine Harun da Allah subhanahu wataala ya Ya ambata a nan. Allah ce inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Lalle a cikin wannan akwai aya gare ku in kun kasance mu'minai. A nan zalika ana nufin duka abin da ya gabata na dawowar shi wannan akwati daga hannun Falasɗinawa zuwa ga su Bani Isra'il daga hannun maƙiyansu. Wannan yana daga cikin haka nan daga cikin abin da zalika ɗin take nufi har ila yau ya ƙunshi wato athar ɗin da suke baqiyatun mimma taraka alu Musa da Allah ya faɗa wa alu Harun. Hakanan da zuwan shi wannan akwati tahmiluhul mala'ika, duk wannan shine Ubangiji subhanahu wata'ala yi ishara zuwa gare shi cewa waɗannan ayoyi ne gare ku. Inna fi zalika, cikin waɗannan abubuwa duka akwai aya, akwai alama, in kuntum mu'minin, amma in kun kasance mu'minai. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa falamma
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma fasala Talutu bil junud, yayin da Talutu ya fita bayan gari da rundunarsa, qala ya ce inna Allaha mubtalikum bi nahar, lalle Allah zai jarrabe ku da wata korama. Faman shariba minhu falaysa minni, wanda duk ya sha daga gare ta to ba ya tare da ni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, wanda ku bai sha shi ba to yana tare da ni. Illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya kamfaci wato kamfata ɗaya da tafin hannunsa. Fa sharibu minhu illa qalilan minhu, sai dukkan su suka sha daga wannan tafki ko daga wannan korama, illa qalilan minhu, sai ɗan kaɗan ne daga cikin su ba su sha ba. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, yayin da ya ƙetare shi, ya ƙetare wannan ƙorama shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, ƙalu sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, a yau ɗin nan kam ba mu da ikon fuskantar Taluta da rundunarsa. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullahi, sai waɗanda suke da yaƙinin cewa lalle su masu haɗuwa da Allah ne, sai suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira, sau da yawa ƙungiya kaɗan ko jama'a kaɗan suka rinjayi jama'a masu yawa, bi iznillahi, da izinin Allah, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wato wannan gaba kamar sabon faifai ne a tsakaninsa da wancan abu da ya faru na tattaunawa da neman da suka yi, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, har zuwa inda ya ga musu inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu. Duka wannan tattaunawa ce suke yi tsakaninsu da wannan annabin nasu kan cewa suna son a samar musu da wani sarki wanda zai shugabance su su yaƙi dan Allah. Shi kuma ya gaya musu ga abin da ga wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya sanya sarautar a hannunsa, ya zaɓa musu shine Talut. Suka nuna shakkar ya za a ya zama shine shugaba. Wannan annabin nasu ya gaya musu Adamu ba zai zama shugaba ba bayan Allah ya zaɓe shi. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Ya kuma gaya musu ga ayar cewa ga yadda za a yi su ƙara tabbatarwa da cewa Wannan Talut shine zaɓin da Allah ya musu, wannan akwatin nasu da ya fita daga hannunsu zai dawo da kuma abin da yake cikinsa duka, ba abin da zai bata. To kaga wannan tattaunawa ce a tsakankanin wannan gaba da yanzu za mu shiga cewa Talut ya fita da rundunarsa. Kaga akwai batun cewa yanzu wannan tattaunawa an kai ga sun gamsu, kuma Allah ya dawo musu da wannan akwatin kamar yadda ya ce tahmiluhul mala'ika, an kawo sun gani, kuma sannan sun ga baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun, do a ciki sun gamsu da mulki da mulkin sa, kuma an bashi wannan mulki, kuma har ya zo ya shirya runduna wacce za ta fita. To duk wannan an nade maka shi domin tunda har aka ce falamma fasala talutu bil junud, to ka san cewa duk waɗannan abubuwa ai sun wakana. Tunda ba su wakana ba, kaga ba magana cewa ya fita bayan gari da rundunarsa. Ta ya zama shine yanzu sarkin, komai da komai da aka faɗa zai faru duk ya faru. Wannan siga ce ta ba da labari, a naɗe maka wasu abubuwa waɗanda kai da kanka zaka kammala su. Ta yaya zaka kammala su? Ta abin da ya riga gabata. Abin da ya riga gabata gashi gashi abubuwan da suka biyu shi wannan annabin ya gaya musu. To kenan abubuwan duk da ya gaya musu sun kasance, tunda har gashi ma yanzu ya haɗa rundunarsa zai fita da ita. To shine Allah ya naɗe wannan ce falamma fasala talutu bil junud, yayin da Talut ya fita bayan gari da rundunarsa. Fasala ay inqata'a wa ibta'ada, wato ya fita wa jawaza al masakin, ya fita zuwa bayan gari domin shirye-shiryen fita zuwa wannan yaƙi. To da aka fita bayan gari, qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar. Qala, wannan qala wanda yayi wannan magana shine Talut din, ba shi wancan annabi, shi wancan annabi ba da shi aka fita ba, ba shi a cikin wannan rundunar. Wanda yake jagorancin wannan rundunar shine wannan Talut. Saboda aka qala, damirin qala din yana koma ga Talut, ba ga zuwa shi annabin ba. To amma kuma ga shi yana cewa inna Allaha mubtaliikum bi nahar, Allah zai jarrabe ku, Allah zai jarrabe ku da wata ƙorama. Ya nuna cewa akwai wata jarraba kuma daga Allah. Shi ba annabi ba, ta yaya aka yi san cewa abin da za su haɗu da shi jarraba ce daga Allah? Ta yaya ina ya samu wannan labarin a za su samu wata jarraba daga Allah? To imma dai shi wannan annabin shi ya sanar da shi, shi kuma yanzu yake sanar da su. Annabin shi ya gaya masa cewa to ga abin da za a iske nan gaba, za a iske ƙorama kuma ga yadda abin zai kasance. Saboda haka shi ma yake gaya musu. Ko kuma ya zanto shi ijtihadin sa ne, ijtihadin sa ne don yasa akwai wannan ƙorama akan hanyar su. Saboda haka akwai maslahar ya tantance rundunar nan tashi, kada ya zanto ya fita da yuyuyu waɗanda ba za su yi masa amfani ba, wasu su kawo ma matsala a cikin abin nan ɗin. Saboda haka ya ijtihadi ya ga cewa to ya kamata ya yi wata jarrabawa, wannan jarrabawar ita ce za ta sa ya fahimci waɗanda suke da gaske da wanda kuma ba da gaske suke ba. Saboda haka wannan hukunci da ijtihadin da yayi ya zanto kamar shari'ar Allah ce, kamar yadda mu a ƙa'ida ta musulunci idan mutum ya yi ijtihadi, idan malami ya yi ijtihadi zai iya cewa wannan abin da ya faɗa addinin Allah ne, ko da ba wahayi ba ne Allah ya masa, to amma tunda an ba shi wannan damar ya yi ijtihadi, ya yi ƙoƙari ta hanyar duba nusus ya fitar da wani hukunci, wannan damar da ya samu daga Allah ya same ta. Saboda haka zai ce wannan abin da ya zo da shi addinin Allah ne, ba za a kira shi addinin shi wannan mutum ba, ba za a kira shi son zuciyarsa ba, sai da a kira shi addinin Allah. Shi yasa abin nan malaman usulul fiqh suke faɗa cewa duk abin da mujtahidi ya gano ta hanyar ijtihadi, wannan ana iya kiran shi addinin Allah. To wataƙila su ma a shari'a su akwai wannan. Saboda haka in ya ce inna Allaha mubtalikum, ce wannan jarrabawa da zai musu daga Allah ne, saboda Allah subhanahu wataala ya bashi wannan damar ne ya yi wannan ijtihadi ta hanyar ya kawo wani abin da yake ganin a cikinsa akwai maslaha ga al'ummarsa. Ko kuma ya zanto a shari'ar su Allah subhanahu wataala ya wajabta wa sojoji da suke ƙarƙashin kwamanda su yi ma wannan kwamandan nasu, wato shugaban nasu biyayya, su yi masa biyayya. Wannan wato wajibi ne a cikin shari'ar su, duk wanda yake soja ya yi wa shugabansa biyayya. Wannan kuma a duka inda ake da tsarin soja, to dole shugaba a yi masa biyayya. In ba tare da biyayya ba, to babu abin da zai yiwu kuma ba za a samu nasara ba. Saboda wannan wajabtawar da Allah ya yi na a yi biyayya ga wanda yake sarki ko ga wanda yake shugaba a cikin abin da ya gano maslaha ce, Kaga in aka yi masa biyayya a cikin abin da ya sanya na jarabawa, Allah aka yi wa. Saboda kaga zai iya kiran wannan abin da suna cewa Allah zai jarraba ku. Allah zai jarraba ku don saboda abin da ya zo da shi yana ƙarƙashin abin da dama da Allah subhanahu wataala ya bashi na ya yi musu irin wannan. Saboda haka a nan ya kira wannan albalwa, wannan jarraba da za su gani, ya kira wata cewa daga Allah ne, tunda shi Allah shi ya umarce su su yi masa da'a. A nan dai kiran abun da cewa jarraba ce na a matso maka da kusan, wato ya kusantowa hankulansu abin da ake so su fahimta shine a ƙara jawo hankulansu na su fahimci muhimmancin wannan al'amari, wannan hukunci. Ce wannan hukunci jarraba ce daga Allah. Da kiranta cewa jarraba ce daga Allah, wannan zai sa su gane cewa abin da za a ɗora su a kai abu ne mai muhimmanci, kuma a cikinsa akwai yardar Allah ga wanda ya tsaya ya ci wannan jarraba, wanda kuma ya saba ya bijire to ya haɗu da fushin Allah. Saboda ka kiran abun jarraba daga Allah zai sa su fahimci cewa abu ne mai muhimmanci. Saboda wanda ya ci wannan jarrabawar ya samu yardar Allah, wanda kuma ya faɗa cikin wannan jarrabawa ya faɗa cikin fushin Allah. Abin da yake zahiri daga siyaƙin ƙissar cewa shi wannan sarki ya san cewa da shi da rundunarsa za su je su haɗu da wasu abokan faɗa waɗanda suke da ƙarfin gaske, kuma suna da yawa, sannan kuma suna da muggan makamai masu yawa, wato sun shirya faɗa kuma suna da makaman faɗa. Saboda haka ya kamata kafin a je fagen abin nan fafatawa ya fara gwada wato yaƙinin da ke tattare da waɗannan runduna nashi, ya fara fahimtar cewa waɗannan runduna da suka fito za su iya haƙuri, za su iya jurewa, za su iya fuskantar duk wani haɗari, za su iya gallabar wani abu na san zuciya, wato za su fi ƙarfin zuciyarsu. Duk wani abu in ya taso za su danne zuciyarsu, ba za su bar ta yi abin da ta ga dama ba sai abin da ya dace. To yana buƙatar ya san wannan. Saboda haka yake gaya musu cewa to za mu wuce kan wata ƙorama, ita ce Naharul Urdun, ƙoramar Urdun, Jordan, za mu bi ta nan. Saboda haka in muka bi ta nan kada kowa ya sha daga wannan ruwa, kawai da duk wanda ya sha to baya tare da ni. Amma ya ba da wato dama, an sauƙaƙe cewa ana iya kamfatar, wato kamfata ta abin nan tafin hannu ɗaya na ruwa a sha, wato dan ne zanto a mutum ya jiƙa maƙoshinsa na tafiya ta yi tafiya, maƙoshi ya bushe, to an ba shi dama ya yi kamfata ɗaya jiƙa maƙoshinsa, amma ba dan ya sha ya kwankwaɗa ya ƙoshi ba. A ya fahimci cewa tunda tafiya ce za a yi, tafiya kuma a irin wancan lokaci mai wahalar gaske, kuma an fita yaƙi, dole za a shiga cikin wani yanayi da ƙishi zai dame su. Don haka cikin jarrabawar da za ta fuskance su shine za su fita gashi suna jin ƙishi, kuma za su wuce ta inda ruwa yake, amma kada a sha wannan ruwan sha na ƙoshi a kwankwaɗa a yi tatil. Illa iyaka kawai mutum ya yi bukan fata ɗaya da hannunsa, tafin hannunsa ya jiƙa maƙoshinsa, wannan an yarje masa, an ba shi wannan damar. Zai yiwu kuma saboda mayaƙi ba a buƙatar ya riƙa shan ruwa, don wannan shan ruwa ɗin zai kashe masa, zai sa jikinsa ya yi rauni. Saboda haka shan ruwa ɗin ba a buƙatar sa ga wanda yake mayaƙi. Mun san cewa ko 'yan bal wannan da suke guje-guje, ai ba a barin su su ta ɗikan ruwa, sai dai a bashi ya ɗan yi ya ɗan makwarwa ɗaya sai a ƙwace. Shi ma ba zai yadda yi ba. Da in yayi shi kenan dole za a fitar da shi. Saboda haka akwai buƙatar ya ɗauki matakan da zai sa rundunar su gaba da zama cikin karsashinsu da ƙarfinsu ba tare da wani abu ya bujuro musu na gajiya ba. To amma ya san cewa akwai waɗanda suke ruɗaɗɗu, kiɗimammu, za su ci za su sha. Wani ba zai iya haƙuri ba, sai aka ce to tunda haka ne an yarje maka kaɗan, kowa ya ɗan wanda yake buƙata ya sha makwarwa ɗaya, wato tafi ɗaya Na hannunsa don ya jiƙa maƙoshinsa. To shine ya ce faman shariba minhu falaysa minni, wanda duk ya sha daga wannan ƙorama falaysa minni, to baya tare da ni. Falaysa minni, baya tare da ni, ma'ana ba shi da alaƙa da ni. Ya kama gaban shi, mu kama gabanmu, kai da ya zanto tare da mu. Kamar ce wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay. Ya ayyuhal ladhina amanu la yattakhidhu al-mu'minina al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin wa man yaf'al zalika falaysa min Allah min shay fi shay. Wanda duk yayi haka, wato muminin da duk ya mayar da kafiri ya zamo abokinsa na kud da kud, yana baya masa duk wani sirrinsa, to falaysa min Allah fi shay, baya da wani alaƙa, baya tare da Allah. To kaga min wannan min ni ita ce wasu malaman nahu su kira al-ittisaliya, ma'ana ba shi da wata yanzu alaƙa tsakanina da shi, ba ya da wani ittisal, ba shi da wata alaƙa tsakanina da shi. Wannan gaba falaisa minni yana ɗaukan ma'ana biyu. Falaisa minni yana nufin baya tare da ni ma'anawiyan, wato ba ruwana da shi, irin ka ce mutum ba ruwana da kai. Amma ba wai yana nufin kun rabu, wataƙila kuna zaune guri guda, wataƙila a gida ɗaya kuke, wataƙila a kasuwa kanti ɗaya kuke, wataƙila a guri guda kuke, amma ka ce ba ruwana da kai, ba ni ba kai. Saboda kaga nan rabuwa ce, amma ba wai ta jiki ba, ba rabuwa ce, yana kawai dai yana nuna fushi, yana nuna fushi. Saboda haka ya ce falaisa minni, ma'ana ba ni da shi, da zamansa a cikinmu da rashin zamansa duk ɗaya ne, ba ma ta tashi. Ko kuma falaisa minni, baya tare da ni, ma'ana ba zai bi ni wannan yaƙi ba, ba zai bi ni wannan yaƙi ba. Saboda haka daga ya zarar wani ya kwankwaɗi wannan ruwan, ya wuce wannan wato kamfata ɗaya da tafin hannu da aka ba da dama, ya tsaya ya sha ya take cikinsa, to kawai ya juya ya koma gida, kan ma ya shigo cikin wannan runduna a tafi da shi. Ibnu Ashur ya fi rinjayar da shi ganin cewa falaisa minni ma'ana ya yi fushi da shi, kamar ya ce ba ruwana da kai, amma ba yana nufin lalle ya fita ya bar su ba. Ya ce saboda me? Saboda a gaba ai Allah ce faman shariba minhu wa man shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu illa fa innahu minni, faman lam yat'amhu fa innahu minni. Kaga idan yana nufin da ya ce falaisa minni yana nufin ya koma kawai kai ya shiga cikinmu, to ai ba buƙatar kuma ya ce faman lam yat'amhu fa innahu minni, saboda ai wanda duk daman yayi saura tare da shi yake, ba buƙatar sai zan kamar tikirari ne. Ka ce wanda duk ya sha ba makwarwa ɗaya ya wuce wannan, to ya fita ya ƙyale mu. To ka ba buƙatar kuma ka ce sauran ina tare da su, zai zama kamar tikirari ne. Saboda haka shi yake cewa a nan yana nufin falaisa minni, ma'ana yana nufin fushinsa gare shi cewa ba ruwana da shi. Wasu malamai suka ce a nan Talut abin da yake ya nufa da wannan jarrabawa tashi shine a samu taware, a samu taware tsakanin masu gaskiya da wanda marasa gaskiya, wanda suka fito da gaske yaƙin suke so kuma za su tsaya su yi da gaske, da waɗanda kawai inda rududu sun ga dai an taru kawai suka shiga cikin gayya, amma da za a je fagen yaƙi za su ba da kunya. Saboda haka yanzu ana so a ware da masu gaskiya da wanda ba su da gaskiya, wanda za su iya bin umarni in an ce ku yi kaza za su yi, da wanda ba za su bi umarni ba. Saboda haka daga wannan ƙoramar, tun daga wannan ƙoramar kafin ma a ƙetara ta, a tsallake ta, to za a yi wannan taware. Wannan taware shine wannan jarabawar da ya bayar, wanda duk ya wuce makwarwa ɗaya ko ya wuce tafin hannu ɗaya na ruwa, to wannan baya tare da mu, kawai wannan ya koma. Saboda haka ya zanto waɗanda za a ƙetare da su, su ne waɗanda suka yi imani, suka yarda cewa za su fito su yi wannan tafiya tare da annabi, tare da Talut, kuma za su yi wannan yaƙi wato fi sabilillah. Saboda haka ya nuna masu cewa dukkan wanda ya sha wannan ruwa har ya ƙoshi ya cika cikinsa, to kada ya bi shi, don ya nuna cewa mai taurin kai ne, kangararre ne, ba kuma zai iya sabati ban an je fagen daga, kuma watakila zai iya zama musu matsala.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da munafukai, law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Saboda da sun ma fita daga cikin ku, matsala za su zama muku. Ce da suka ƙi fita suka gudu suka koma Madina, ba su biyo ku kun fito yaƙi tare ba, shi ma ya fi muku zama maslaha, dan da sun fita da sun zamo muku matsala. Ma zadukum illa khabalan, da abin da za su ƙara muku sai matsala. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, kuma za su yi ta yawo cikin ku suna ƙoƙarin yaɗa fitina, suna ƙoƙarin, ana ƙoƙarin a samu haɗin kai yadda za a fuskanci abokan gaba a yi nasara, su kuma za su riƙa kawo wasu fitintunu a cikin ku, su nemi haɗa faɗa tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, wannan gida da wannan gida, ya zanto maimakon ku zanto kun haɗa ƙarfin ku guri guda, sai ku koma kun kuna faɗa tsakanin ku. Da wannan duk inda munafukai suke a cikin al'umma haka suke ƙoƙarin su yadda za su rusa al'umma da cikinta. Haka in duk tafiya in dai ta aka sa aka samu waɗanda suke ɗauke da sifofi na munafukai, to abin da za su yi kenan shine yadda za su rusa tafiyar, yadda za su kawo wa tafiyar matsala, yadda za su yi ta hura wutar fitina a cikin tafiyar. Saboda su abin da yake gabansu ba shine nasarar da ake so a samu ba, su nasarar ba ta gabansu, ba ta gabansu. In musulmi ne su ɗauko wani abu na musulunci, su ya za su taɗe wannan abun, su ta kawo masa, su ta kawo masa cikas, suna sukansa, suna kushe shi, su ga cewa ba a yi nasara ba. Duk wani abu da aka ɗauko, in dai aka ce wannan abu musulunci ne, to shi kenan su ya zama abin yaƙa a gurinsu, da za su yaƙe shi. Amma kuma da su ake zaunawa ana tattauna abubuwan da shafi musulunci, amma kuma su suke yaƙar musulunci. Haka nan in tafiya ce ta sunna, su ma a cikin sunna su ma za ka iya samun irin waɗannan. Su kuma ya za su rusa sunnar, ba wai da za su gina ta ba, ba yadda za su yi ƙoƙarin waɗanda ba su fahimce ta su fahimce ta ba. A buƙatar su shine yaya za su tarwatsa tafiyar. Duk wani wanda yake da amfani a cikin al'umma, a cikin tafiyar sunna ɗin, su rushe shi. Ba ruwansu da waɗanda suke faɗa da sunna ɗin, a'a, su waɗanda suke kira zuwa ga sunna ɗin suke ƙoƙarin su ga sun kai su ƙasa. Saboda haka law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna. Sannan kuma fikum sama'una lahum, cikin su akwai kuma masu ɗaukan tsegumi daga cikin ku su kai wa abokan gaban ku. Saboda haka su za su ta ba da ƙofa, abokan gaban ku suna samun wani abu wanda za su yi muku ko hujja da shi ko ku a'a su soke ku da shi ta hanyar su. Saboda haka a nan Talut ya so tun a farko kafin a yi nisa ya tace rundunarsa ta yadda zai zanto waɗanda zai fita da su su ne waɗanda suke da imani na gaskiya, wanda za su yi amfani a wannan tafiyar. Musamman ma wani yaƙi ne wanda a zahiri kamar babu daidaito tsakanin wannan runduna wanda suke 'yan kaɗan da wacce runduna wanda suke da yawa, wannan runduna wanda ba su saba irin waɗannan yaƙe-yaƙe ba, da waɗancan runduna wanda sun daɗe suna irin wannan yaƙe-yaƙe, wannan runduna waɗanda suke a gurin da suke kamar baƙi ne, da waɗanda kuma suke 'yan guri ne, sun san saƙo-saƙo da lungu-lungu, sun sai da za su bullo wa abokin faɗa. Saboda haka runduna ce waɗanda rundunoni ne guda biyu ghairu mutakafi'atain, wanda babu daidaito tsakaninsu. Da haka irin wannan faɗa in za a fita dole ne a masa kyakkyawan shiri, kuma dole ne duk waɗanda za a fita da su ya zanto waɗanda su yi amfani ne, ba waɗanda za su zamo marasa amfani ba ko masu cutarwa. Saboda haka wannan falaisa minni suka ce yana nufin baya tare da ni, ma'ana ba za mu fita tare da shi ba, za mu tafi tare da shi ba. Shi yasa jarabawa ta kasance tun kafin a ƙetare wannan teku, ba bayan an ƙetare shi ba. Sai ya zanto tun gabanin a ƙetare wannan tekun, abin wannan ƙoramar, aka zo da wannan batun jarabawa. Saboda haka ya ba su wannan doka, kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wato da yawa ba su ci jaraba ba. Fasharibu minhu illa qalilan minhu. Da yawa sai sun to sun sha minhu daga wannan ƙorama, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan su ne wanda ba su sha ba. To wannan ibtila'i, kamar yadda Abu Hayyan Andalusi cikin littafin tafsirinsa Al-Bahrul Muhit yake faɗa, wato jarraba ce babba da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa rundunar Talut, ya yi wa sojojin Talut. Sai aka ce kas su sha ruwa, Ga su sun zo gurin ruwan da yake da yawa, tunda ƙorama ce, ba wani ɗan idan ruwa bane ko wani ɗan ruwa ɗan kaɗan, a ƙorama ce, gashi nan da yawa suna gani, gashi a tare da su bayan da sun fito ga tsananin zafi ga tafiya, amma aka ce kas su sha. Sannan kuma aka ce wanda duk ya matsu sai ya jiƙa makoshinsa, to ya tafin hannunsa kaɗai aka yadda ya iba ya kai abin nan ɗinsa. Saboda haka wani abu ne wanda ko ya je cikinsa ma ba zai masa wani amfani ba, zai kawar masa da kishi ba. Saboda haka an ce ka ɗanɗana amma ka sake ka cika cikinka. To wannan jarrabawa yake cewa wannan taklif ɗin ashaddu fi taklif min mabtuliya bihi ahlu aila. Ahlu aila su ne waɗanda a cikin Banu Isra'ila waɗanda aka hana su yin sun kifi, kamun kifi a ranar Asabar. Was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Ya zanto kuma sai ya zanto ranar Asabar ɗin da aka ce kar su yi kamun kifin a cikinsa, a ranar kuma kifin suke zuwa da yawa, suke zuwa baja-baja, shurra'an, baja-baja ga suna. Wa yau la yasbitu, ranar da ba Asabar ɗin ba, sauran kwanakin sati, la ta'tihim, ba sa zuwa, ko ba sa zuwa, la ta'tihim shurra'an, wato ba sa zuwa baja-baja kamar yadda aka saba ganin su. To suna zuwa ɗan kaɗan kaɗan, amma ranar sai su zo da yawa. To wannan jarrabawa da aka yi ma waɗannan ta fi ta waɗancan, ta fi ta tsanani, da cewa waɗancan ɗin ma da yawa ba su ci jarrabawa ba, to a nan ma da yawa sai suka faɗi. Wanda wannan zai koma da kai baya can da suke cika baki cewa yaya za a yi ba za su yi yaƙi fi sabilillah, alhalin an fitar da su daga gidaddajinsu da 'ya'yansu, an raba su da 'ya'yansu. Sauraka gashi yanzu wata jarrabawa ce ta sha ruwa, an ce su yi haƙuri kar su sha, amma ya zanto fasharibu minhu, da dama suka sha sai 'yan kaɗan. Zahiri yawancin waɗanda suka sha ɗin nan su ne waɗanda suka yi shan da ba a yi musu izini ba, wato waɗanda suka sha suka cika cikin suka ƙoshi, ƙila ma wani ɗan suka ɗan ciccika ɗan abin nan ɗinsu ma. Saboda haka ashurbu alladhi lam yu'zan bihi, tunda akwai shan da aka yadda shine gharfatan biyadi, su ɗan sha abin nan kamfata ɗaya ta hannunsu. So saboda haka fasharibu minhu ay ashurbu alladhi lam yu'zan lahu, shan da ba a yi musu izini ba sai suka yi shi, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan. To yan kaɗan ɗinnan su ma su ne za su kasu biyu, daga cikin su akwai wanda suka ɗan yi kwamfata ɗin da kuma waɗanda ma gaba ɗaya ba su sha ba. Saboda haka alƙalil ɗin da Allah ya yi togaciyarsu, su ma za ka kasa su gida biyu, su ma fi'a ce guda biyu. Akwai waɗanda ba su sha ba kwata-kwata, akwai kuma waɗanda suka sha shan da aka yi musu izini, shine illa man iktarafa ghurfatan bi yadihi. Inda zaka fahimci haka shine abin da zai zo a gaba da Allah ce falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu. To yayin da ya ƙetare wannan ƙorama, huwa shi da waɗanda suka yi imani tare da shi. Saboda duk waɗannan da ba su sha ba, ‘yan kaɗan ɗin nan, sawa'un sun sha cikin hannu ko ba su sha ba, duk gaba ɗaya suna cikin waɗanda suka yi imani. Wato waɗanda Allah ya tabbatar musu da imani cewa waɗannan muminai ne na gaskiya, za su iya yin wannan yaƙin kuma za a ci nasara tare da su. Qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Suka ce a yau fa, da suka hango rundunar Jalut, sai suka ce a yau fa la taqata lana al-yawm, ba mu da ikon fuskantar Jaluta da rundunarsa. A nan intiqal ne, wato wani irin wato canji ne daga batun rundunar Talut da rundunarsa da jarraba da kuma zo a kawo maka maganar Jalut. Sunan Jalut anan ya fara fitowa da shi da rundunarsa. Kuma daga wannan magana ba sai an suranta maka, ba sai an yi maka bayanin ya rundunar take ba. Wato daga jin maganar waɗannan mutane, la taqata lana al-yawm bi Jalut wa junudi, Kai kanka ka fahimci cewa to wannan rundunar da suke gabansu ba irin tasu bace ta fuskar adadi, sun fi su yawa. Ba irin tasu bace ta fuskar makamai, sun fi su shirin makamai mugga. Wataƙila hatta abin hawan da za su hau su taho da shi yaƙi wataƙila ba irin nasu ba ne. Don alama ce ta cewa waɗannan da suka abin nan ganin rundunar nan to gabansu ya faɗi har sun fara irin wannan magana. Saboda haka ita kanta maganar tana bayyana maka wato surar hoton yadda rundunar Talut take, ba sai ai maka bayanin ta ba. Suna da yawa ba su da yawa, wannan maganar duk ta riga ta maka sharhin komai cewa lalle runduna ce da tafi waɗannan. Daman gashi waɗannan sun fito kuma sannan an samu da yawa daga cikinsu an mayar da su tun kafin a ƙetaro ƙorama, su an ce su koma gida ba su da amfani, sun zama shirme kara ne kawai wanda ba su da wani amfanin da za a yi da su. Saboda 'yan kaɗan ɗin da suka zo kuma sai suka wata runduna babba ƙarƙashin jagorancin wani mutum da suke jin labarinsa wanda Banu Isra'ila sun san shi, shi Jalut. Dama mutum ne sananne, wato mutum ne mafaɗaci mayaƙi wanda yake ƙarfan gaske jarumi. An san cewa a cikin Banu Isra'ila babu mai iya fitowa ya yi fito na fito da shi. Duk sanda ya nemi a yi fito na fito da shi ba wanda yake fita ya yi da shi. Saboda haka wani ƙaƙƙarfa ne an san shi, mayaƙi ne mara tsoro. To kuma shi ne yake jagorantar wannan runduna, kuma runduna mai yawa. Saboda da aka ƙetare wannan ƙorama da waɗannan da suka sha ko kuma waɗanda suka sha tafin hannu ɗaya, wanda adadinsu ba yawa, kamar yadda zo a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisin Albara ibn Azib, yake nuna cewa adadinsu bai fi adadin musulmi ba a lokacin Badar. Albara ibn Azib yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bani labarin cewa waɗanda suka halarci Badar suke cewa sun bani labarin cewa kana iddatu ashabi Talut alladhina jawazu ma'ahu an-nahr bid'ata ashar wa thalathumia wa thalathumia. Wato adadin rundunar Talut waɗanda suka ƙetare wannan ƙorama su 300 ne da goma sha wani abu, 300 ne da goma sha wani abu. Albara yake cewa la wallahi ma jawaza ma'ahu an-nahar illa mu'min. Babu wanda ya ƙetare wannan abin nan teku, abin nan ƙorama da shi sai mumini. Mumini kadai shine ya ƙetare ƙoramar da shi. Kuma wannan shine nassin ayar, falamma jawaza huwa wallazina amanu ma'ahu. Saboda muminai kadai su ne wanda suke ƙetare wannan ƙorama tare da Talut. Saboda adadin su 300 ne da wani abu, saboda ba su da yawa, adadin su adadin mutanen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. Wannan magana la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudi, tana yiwa sun faɗi wannan magana lokacin da suka gansu, a lokacin ne suka fahimci cewa lalle wannan rundunar da za su yaƙa runduna ce mai yawan gaske kuma su masu ƙarfin gaske. A lokacin ne abin ya zo musu har suka faɗi wannan magana. Tana yiwa kuma tun kafin ma a zo suna da labari, sai dai abin yana ransu ba su furta wani abu ba wanda yake nuna karaya, sai yanzu da suka gansu, yanzu ne suke faɗar wannan maganar. To amma qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, sai waɗanda suke da yaqini, azzannu ana nan fa al-yaqin, waɗanda suke da yaqinin cewa su masu haɗuwa da Allah ne, wato su masu komawa ne ga Allah subhanahu wata'ala, wanda su ne waɗanda suke da imani cikakke ko suke da sabati, ƙarfin gwiwa, suke da tabbataccen yaƙini a zuciyarsu cikin nutsuwa, kuma suke ƙara lallashin waɗanda suka karaya daga cikinsu. Shi la taqata lana yawma bi Jaluta wa junude, ya nuna wannan magana ba duka rundunar ce suka faɗe ta ba, wasu ne waɗanda suka karaya su suka faɗi wannan magana. Sauran da ba su karaya ba su suke ƙara tabbatar musu da cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi iznillah. Sau da yawa, kam sau da yawa, a nan kam ce khabariya, sau da yawa fi'atin qalila, wato yar jama'ar da take kaɗan, ghalabat fi'atan kathira, Suka rinjayi jama'a masu yawa bi iznillahi, da izinin Allah. Saboda haka yawan ba shine tabbacin nasarar ba. Da haka dan kuna da yawa, idan Allah subhanahu wataala baya tare da ku, bai kawo muku nasara ba, to wannan yawa naku ba zai amfane ku komai ba. Idan kuna ‘yan kuka ‘yan kaɗan, amma kuma Allah yana tare da ku, to kuke da nasara. Saboda haka nasarar ku, yawan ku ba shine abin dubawa ba. Saboda haka suka ƙara nutsar musu, suka ƙara kwantar musu da hankali. Ce kan min fi'atin. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya ba ku taimako a Badar alhalin kuna ‘yan kaɗan. Kuna ‘yan kaɗan, Allah kuma ya ba ku taimako akan waɗanda sun ninka ko wajen gida uku, su ne Qurayshawa. A Hunain, idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Amma a Hunain sai ya zanto ga yawan kuna da shi, amma kuma yawan bai amfane ku da komai ba, ƙarshe ku fita ku juya a guje. Saboda haka ashe karanci ba shine yake nuna ba za a samu nasara ba, yawa kuma ba shine yake nuna za a samu nasara ba. Shi yasa suka ce musu kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Saboda haka abin daga Allah ne, daga izininsa ne, da nasararsa shine zai sa a samu abin nan. Kam a nan khabariya ne, khabariya ce, ba istifhamiya ba. Haka kam tana nufin da yawa, kathiran kathiran, domin abin da suka buƙaci a nan shine su ƙara nutsar kwantar musu da hankali. Shi yasa suka ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wato Allah subhanahu wata'ala yana tare da waɗanda za su sirsasa zuciyarsu akan abin da yake yardar Allah ne, sirsasa zuciyarsu akan abin da yake da'a ne ga Allah subhanahu wata'ala, su tirsasa zukatansu akan ƙauracewa abin da yake saban Allah ne, su tirsasa zukatansu akan jurewa dukkan wani abin da yake kaddara ce daga Allah. To waɗanda suke da wannan irin wannan sifa, to Allah subhanahu wata'ala yana taimaka musu a duk wata gwagwarmayar da za a shiga. A duk wata gwagwarmaya Allah subhanahu wata'ala yana taimaka musu, ya ba su nasara, ya karfafe su, ya ɗora su akan maƙiyansu. Don haka ku yi haƙuri, kada wannan ya tayar muku da hankali. Al-Imam Tabari a tafsirinsa ya rawaito da isnadi ingantacce zuwa ga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, yake cewa alladhina lam ya'khudhu al-ghurfata aqwa min alladhina akhadhu. Tunda mun ce waɗannan kaɗan ɗin da suka ƙetare, wanda su ne ba su sha ba, sun kasu gida biyu. Akwai wanda ba su sha ba gaba ɗaya, akwai kuma wanda sun sha amma shan da aka yi izini da shi, illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. To haka waɗannan kaso guda biyu, da waɗanda kwata-kwata ba su sha ba da waɗanda suka sha, yake cewa waɗanda ba su sha ba gaba ɗaya sun fi ƙarfin imani akan waɗanda su sun ɗan sha kamfata ɗaya, wannan kamfatar da aka yi musu izini. Da haka waɗannan da suka bi kamfata ta hannu ɗaya suka sha, su ne masu cewa, waɗanda ba su iba ba su ne masu cewa kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Waɗanda kuma suka kamfata su ne masu cewa la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Saboda waɗancan da suka ɗan sha, imanin su ya ɗan yi ƙasa kaɗan akan na waɗannan, sabatin su ya ɗan yi ƙasa kaɗan akan waɗannan. Saboda haka ne Qatada shi ma, kamar yadda yake cikin tafsirin Tabari, Qatada yake cewa wa yakunu almu'minuna ba'dhum afdala jiddan wa azman min ba'd wa hum mu'minuna kulluhum. Dukkanin su mu'mine ne, amma wasu sun fi ƙarfin azama, sun fi ƙarfin wato gaske akan sauran, sun fi da gaske akan sauran. Saboda haka a cikin su akwai waɗanda suka nuna karaya da farko yayin da suka ga yawan rundunar Talut. A cikinsu kuma akwai waɗanda su gaba ɗaya ba su kare ba, su ma ne suka yi ta ƙoƙarin damawa da waɗancan karsashinsu, su dawo musu da nutsuwarsu, kar su tsorata, su yi haƙuri, su daure, wani abu za su yi nasara. Don haka waɗannan dukkaninsu kuma duk ne, saboda Allah ya nuna cewa waɗanda har suka tsallako suka yi ido biyu da Talut, Da Jalut da rundunarsa dukkaninsu mu'minai ne. Sannan Allah ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi, to yayin da suka yi fito na fito da Jaluta da rundunarsa, qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabran, ka kwararo mana haƙuri, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, kama mu nasara akan mutanen da suke kafirai. Wato yayin da suka yi fito na fito gaba da gaba da Jalutu da rundunarsa, to sai suka ɗaga hannu kuma suke addu'a, su koma ga Allah subhanahu wata'ala suna neman agajinsa, taimakonsa. Suka ce ya Ubangiji, ka saukar mana da haƙuri, ka kwararo mana shi. Sai amfani da afrik al-ifrak da ya nuna wato yawan abin da suke buƙata, wato na wato sabr ɗin da suke buƙata. Suna buƙatar juriya ba kaɗan ba. Shi yasa suka yi amfani da kalmar kwararowa, kwararo mana haƙuri, don wannan guri yana buƙatar haƙuri ba kaɗan ba, yana buƙatar juriya da dagewa ba kaɗan ba. To ka ba mu iya haƙurin da muke buƙata na mu ga cewa mun yi nasara a wannan fafatawa da za a yi. Sannan wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu. Wato an yi amfani da kalmar tathbit saboda wanda zai juya ya gudu kamar wanda kafarsa ya shiga cikin talalabiya, kafarsa zame, wanda kafarsa zame zai je ƙasa. Saboda haka wanda ya samu kafewa to shine wanda bai samu zamewa ba. To kai mana wannan, ka ba mu jajircewa da dagewa kada mu juya a guje. Wansurna alal qawmil kafir, kuma ka ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai, wato waɗannan da za mu fafata da su. Ubangiji subhanahu wata'ala, ka san cewa mutane da suka butulce maka.